اللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا عنهما، إن الله كان توابا رحيما. إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم، وكان الله عليما حكيما. وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار، أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Barakallahu fi. Na'am. Bayan Allah Maɗaukakin sarki ya goyo magana akan cewa duk wanda waɗannan abubuwan da Allah ya jero su, su ne iyakokin Allah na waɗancan hukunce-hukunce da rabon gado, su ne iyakokin Allah. Duk wanda ya biyayya wa Allah da manzansa, haƙiƙa waɗannan su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da su aljannoninsa wanda ƙoramu suke gudana. Sai kuma yake cewa bayan wannan sai Allah ya ce wanda kuma ya saba ma Allah Maɗaukakin sarki, tabbas Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da shi wata irin wutansa, kuma suna masu dawwama a cikinsa, kuma suna da azaba na walakanci. Sai ya goya magana da cewa wallati ya'tina alfahisha, kaga waɗancan kamata waɗanda suke zuwa da alfasha min nisa'ikum, daga cikin matanku, fastashidu, ku kafa shaidu alaihinna a kansu da mai arba'atan minkum, da ku kafa shaidu ne da mutane guda huɗu daga cikinku. Fa in shahidu, idan an suka saida, fa amsikuhunna, aka samu shaida tabbas an same su da alfasha, fa amsikuhunna, to ku riƙe su, ku tsare su a fursuna, fil buyuti, a gidajenku, hatta ya tawaffahunna al-maut, har sai mutuwa ta zo ta ɗauke su. Aw yaj'al Allah, ko kuma Allah ya sanya lahunna a gare su sabila, wani hanya. Walladani ya'tiyani, waɗancananka waɗanda ya'tiyani niha, waɗanda suke zuwa da aiki na banza daga cikinku, fa'azuhuma, to ku cutar da su idan suna wannan abu da maganganunku, ku dinga gaya musu magana mai tsafi. Fa in taba, in suka tuba, wa aslaha, suka gyara daga wancan aiki da suka yi mara kyau, fa a'ridu anhuma, to ku kauda kayi dangane gare su. Inna Allah, lalle Allah, kana ya kasance tawwaban, mai yawan tuba ne, rahiman, kuma mai yawan jin kai. Inna tawbatu, iyaka dai tuba na ƙwarai na gaskiya, alallahi, a wajen Allah, lilladina ya'maluna su'a, shine ga waɗanda suka yi aiki mara kyau, bi jahalatin, ta jahilci, summa yatubuna, sa'an nan sai suka tuba, min qaribin, a kurkusa bayan sun gane laifi suka yi, to fa ulaika, wa ancananka, yatubu Allahu alaihim, su ne waɗanda Allah zai karɓi tubansu. Wa kana Allah, shi fa Allah ya kasance aliman, masani ne, hakiman, kuma mai hikima cikin al'amuransa.
Walaysat at-tawbatu, bai fa zamo tuba ba, lilladina ya'maluna as-sayyi'ati, ga waɗanda suke munanan ayyuka, hatta idza hadara. So Allah madaukakin sarki ya ci gaba da goya zance da cewa wallati ya'tina, tunda Allah ya ce wa man ya'sillaha wa rasulahu tilka hududullahi, ai munasaban wannan sai Allah madaukakin sarki ya ce walladina wallati ya'tina, tunda Allah ce tilka hududullahi, waɗannan iyakokin Allah ne, kar ku saba su, an hana ku zina, an hana ku ƙarya, an hana ku cin dukiya na marayu, an hana ku komai. Sai Allah ce tilka, ai almazkuratu, ko kuma zai zama wani sabon zance ne, tilka wallati afon kai wallati ya atina alfahishata, waɗanda suke zuwa da alfasha. Malam mai ma'alimu tanzil Imam al-Baghawi yake cewa wallati ya atina alfahishata ya'ani az-zina, mata daga cikin matayenku waɗanda suke zuwa da jina, min nisa'ikum, daga cikin matanku na aure, sai kuka kama su, ko kuma ba matanku na aure ba, kuka riske su suna yin aikin alfasha na zina. Fastashidu, to ba za ku ce masu masu zinan ba sai kun kafa shaida alaihinna a gare su. Da me? Sai ya zamo arba'atan, fastashidu alaihinna arba'atan minkum, min tabaidiya ai min jinsikum, sai ku kafa shaida da mutane daga cikinku, ya'ani almuslimina, daga cikinku ku musulmi. Wa hadha khitabun lil hukami, malam yake cewa wannan ana magana ne ga masu hukunci ba ga magari ba. Saboda me yasa aka ce wannan khitabun ne lil hukami? Kada ni da kai ga magarin mutane mu kama hukunci a hannunmu kawai, kowa ce kawai mu an kama mutane suna da kawai sai a ce an zar. A'a, lil hukami, wannan waɗanda za su kafa shaida din ya zama hukuma. Ai fatulabu alaihinna arba'atan min ash-shuhudi, ku nemi wanda duk ya zo ya ce ya kama wani ko ya ga wani yana zina, to fa ashidu alaihinna bi arba'ati shuhada'an, sai a ce kai da ka gansu zo da shaidu guda huɗu minal muslimina, daga cikin musulmi. Wa hadha khitabun lil hukami, wannan ana jan hankalin hukuma ne, masu hukunci. Wani ya zo ya ce wance ta yi zina ko na ganta, to ina shaidunka guda huɗu? Guda hudun nan kuma suratul nisa, suratul Nur ai ta yi mana bayani, ko da ka yi taimakon mu da shi, duk da wannan ayan ba muhkama bace, amma da ka yi taimakon mu da ayan suratul Nur din. Ayan zina. الخامسة أن Ubangiji ya ce wa anha al'azaba an tashhadu shahadata arba'u shahadatin billahi innahu al-khamisata. Bare samu. So Allah madaukakin sarki a cikin suratul Nuri yana magana akan masu zina, yake cewa waɗanda aka same su daga cikinku da zina, fashidu bi arba'atin minkum, ku kafa shaida da mutane guda huɗu a cikinku. Mutane guda huɗu na wanda za su zo su yi saida, ɗaya daga cikinsu zai yi saida ne. Wa yadra'u anhal wa ku yi shaida, duk wanda zai zo zai shaida zai ce wallahi tallahi na rantse da Allah na same su suna yi. Har ma a saidan zai ce wal khamisata anna ghadaballahi alaiha in kana min al kadhibin wa yadra'u anha al azaba arba'u shahadatin billahi innahu la min as-sadiqin. Kowanne ɗaya daga cikin su, wa in kana nan ana magana ne akan idan mace tana zargin mijin da ko miji ya zargi mace, to kowanne ɗaya daga cikin su, duk da malamai suna cewa wannan ya ta'allaku bi kowa da kowa. In ka zo ka ce ka samu mutum yana yin zina, ko da ka gan shi yana yi, kai da shi ne haka fa, sai ka samo shaidu guda huɗu. Shaidu hudun nan saboda abu ne mai wahala, inda ɗaya zai zo ya saba ma waɗannan guda uku a wajen ba da shaida, ba za a karɓi shaidan ba. Kai da kake yin abun saboda shari'ar musulunci ba so yake a yi laifin ba, ƙoƙarin tarewa ne, ba bibitan laifin yake yi. Ko da dai wa in kana yanzu ana daga cikin alamomin tashin kiyama, sai ya zama zinan tana so ta zama kwalliya, mutum bai tsoron Allah, bai kunya, bai buruwansa, yana yi kuma yana alfahari da abin. Allah shi kare mu. Don haka Allah madaukakin sarki yake cewa Ku kafa shaida daga cin masu hukunci daga cinku. Wa fihi bayanu anna zina la yasbutu illa bi arba'a min ash-shuhada'i fa in shahidu. Malam yake cewa wa fihi, a cikin wannan ayan za mu fahimci cewa akwai hukuncin da yake gwada cewa lalle ba a tabbatar da zina sai da shaidu guda huɗu. Idan aka samu uku bara a tabbatar da zinan ba, saboda nassin Qur'ani, fastashidu bi arba'ati shuhada'in min fako fa ashhidu alaihinna arba'atan minkum, ku nemi shaidu guda huɗu daga cikinku. Fa in shahidu, in shaidun suka zo, fi'ili ne na sharaɗi, in suka zo suka saida, fa amsikuhunna kenan, fa in lam yashhadu fala tamsikuhunna kenan. In ba a samu waɗannan shaidun sun zo sun tabbatar cewa an same su suna wannan abin ba, to kada ku kama su. Fa amsiku ay fa habasuhunna, da ku tsare su kenan, a sa su a fursuna, fil buyuti, a gidajenku, hatta ya tawaffahunna Allah, hatta ya tawaffahunna al-mauta, har sai mutuwa ta zo ta riske su, aw yaj'al Allahu lahunna sabilan, ko kuma Allah ya sama masu mafita. Wa hadha kana fi awwal al-islam. Malam ya ce wannan hukuncin a farkon musulunci ne, duk wanda aka same shi yana yin zina sai a tsare shi na shekara, za a tsare shi babu rana, kawai yana rufiya sai ya mutu, ko kuma Allah ya zo ya faɗi wani hukunci a gare shi. Mala ya ce wa hadha kana fi awwalil Islami qabla nuzulil hududi, kafin ayoyin haddi su sauka. Kana almar'atu idza zanat, ya kasance idan mace ta yi zina, habasat fil baiti, sai a tsare ta a sata a fursuna a gida, hatta ta mutu, har sai ta mutu. Summa nasaka zalika, sa'an nan sai aka shafe wannan hukunci fi haƙƙin bikirati, akan haƙƙin budurwa in an kama ta tana yin zina, bijildin, da a tsumage ta a bulale ta bulala, wata gribi, sannan kuma a tsare ta da a mata bulala guda 100, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za mu gani insha Allah ya tabbatar da haka. Sai a tsumage ta bulala 100, sa'an nan kuma a rufe ta na shekara ɗaya. Wa fi haqqi sayyibi, amma in wanda ta taɓa yin aure ne aka kawo ta ta yi zina, jildun, da a mata bulala, warrajimu, da jifa. Malam yake cewa dalili akan haka, qala akhbarana Abdul Wahhab ibn Muhammad al-Khatibi qala akhbarani Abdul Aziz ibn Ahmad al-Khallani annahu qala an abi annahu qala an Abu al-Abbas al-Asammi an Rabi'ata annahu qala an Rabi'ata qala akhbarana Sha'bi qala akhbarana Abdul Wahhab annahu qala an Yunus annahu qala an Husaini annahu qala an Abbas bin Sammat annahu qala an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala khudhu anni, khudhu anni. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ku zo ku karɓa daga gare ni, ku zo ku karɓa daga gare ni. Qad ja'ala Allahu lahunna sabilan, haƙiƙa Allah ya sanya masu mafita. Ma'ana bayan wannan ayan aka ce su je su zauna shekara guda suna su je su zauna har sai Allah ya sama musu mafita. Tunda au ya ja'ala Allahu lahunna, au ɗin nan ai ila an yaj'ala Allahu sabila, har zuwa lokacin da Allah zai sama musu mafita. Sai manzo Allah ce ku zo ku karɓa daga gare ni, hakika Allah ya sama musu mafita. Albikru bil bikri, albikru bil bikri, saurayi da budurwa idan an kama su suna zina, jildu mi'a, za a tsumage su bulala 100 100, wata gribu, za a rufe su a fursuna aman shekara ɗaya. Kun ga sassaucin, badalan min a ce kawai za a rufe su har sai sun mutu. Wasayibu bisayibi, wacce ta taɓa aure, bazaura kenan da bazauri wanda suka taɓa aure, jildun, da a tsumage su mi'a 100, war rajimu, a jefe su. Qala sha'abiyu wa qad haddathani thiqatu an Hasan kana yadkhulu bainahu wa bainahu, yake ce bainahu baina Abbad al-Hattabi ar-Raqashu, la adari adkhalahu Abdul Wahhab bainahuma fa nazala an kitabillahi am la. Wannan kamar dan talili ne akan ruwayar kenan. Na Malam da ya ce ruwaya Imam Muslim ne ya rawaito shi cewa duk wanda aka kama shi, in dai saurayi ne da budurwa aka kama su suna lalata, da a masu bulala 100-100 a kuma rufe su na shekara guda guda. Amma in wanda ta taba aure ne da wanda ya taba aure, su kuma abin da da a masu, za a yi masu bulala 100-100, sa'an nan a jefe su. Sai malamai suke cewa maganganun malamai akan wannan, wa qala ta'ifatun ila annahu yajma'u bainahuma ruwayatun Ali annahu jildun shahiratun madaniyatun yawmal khamisa, cewa yanda al'amarin yake, maganan ayi bulala sannan a jefe wanda suka taba aure, dattijo da bazauri da bazaura wanda suka taba aure, hadisin ya shafe. Sai dai kawai abin da yake na hukunci a gare su shine za a jefe su ne. Wa ammatul ulama, rundunan malamai suna gani ala anna sayyibu la yajladu ma'ar rajmi, bara a masu bulala ba, bara jefe su kawai da ai, bara a hada masu abu guda biyu ba, bulala da jefewa. Li'annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama rajama ma'izan, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya jefe ma'iz wal gamidiya da gamidiya, wa lam yajliduhuma, bai masu bulala ba, ba a samu hadisin cewa ya masu bulala ba, jefe su kawai, jefe su kawai. Da haka shi yasa sai waɗansu malamai suke ganin cewa abin da yake daidai shine kawai da a jefe su ne. Jifa kuma kamar yadda muka sani, muna da labarin abin da ya faru ai a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ita Gamidiya din ko ta zo ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama ai ana kama hukunci na zina ne da hanyoyi guda biyu. Hanya na farko a samu shaidu guda huɗu, hanya na biyu a samu tabbatarwa daga mutumin ko karina. Karina kuma shine wanda bata yi aure ba, an san bata yi aure ba, a ganta da ciki, ko kuma itirafi da bakinta, ta zo ta ce na yi zina, kamar yadda ita Gamidiya ta zo ta samu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce a tabbatar min da hukuncin Allah, lalle na yi zina. Manzo Allah, saboda musulunci ba addini ba ne da yake bin diddigi da sawu wai ya kama laifi. Aka ce manzo Allah ya kai da kai ta bi fiskansa ta ce hukuncin Allah nake so a tabbatar a kaina. Manzo Allah ya bi yanda dai ta ce ga ina ɗauke da ciki. Sai manzo Allah ya ce mata ki je sai kin haife. Ta je ta haife yaron. Aka ce a wani ruwaya ko na Imam Muslim in ba na manta ba ko Bukhari, cewa tana haife yaron saboda imaninta shine a yi mata hukuncin Allah. Tana haife yaron sai ta zo. Da ta zo sai manzo Allah ce ta je sai ta yaye yaron saboda yaro dan jariri. Aka ce da ta tashi zuwa bayan ta yaye yaron, sai ta zo da yaron da hubs ɗinsa da ɗan biredinsa a hannunsa yana ci, wai ta gwada ma manzon Allah ya yi wayon da zai iya riƙe kansa, ita dai so take Allah ya tsarkake ta. Ka kalli girman imani, ka kalli yau yanda mutane suke, ka kalli wannan mata in wani zai ɗauke ta ya ci mutuncinsa, ka kalli irin tubanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jefe ta. Aka ce lokacin da ake jefe ta, ɗaya daga cikin sahabbai yana jifan sai jini ya tsattu masa, sai ya tofa mata yawo. Sai manzo Allah ya ce mahalan, ta yi tuban da da a raba mutane 70 a Madina zai shigar da su aljannan Allah. Tuban da ta yi. Kuma ayoyin gaban da su kwara gwada mana ƙabiya irin na tuban. Malam yake cewa to duk da malamai suna ganin cewa za a haɗa guda biyun, waɗansu suna ganin cewa a'a, guda ɗaya kawai za a haɗa ma wanda ta taɓa yin aure. Waqtalafa fi anna al-imsaku fi baitin kana haddan fa nasakha. Waɗansu malamai suna ganin dacewa a kama su a rufe sunna haddi ne, sai wannan ayan a yi bulala ɗin ya soke shi. Waɗansu kuma suna cewa zahiri bulalan da kuma ɓoyewan, tunda an ce wanda suka taɓa aure sai an rufe su na shekara ɗaya, kawai an sassauta hukuncin ne da dacewa har mutuwa. Allah madaukakin sarki yake ci gaba da cewa walladani ya'tiyani walladani ya'tiyani ha minkum. Walladani, waɗanda mace da namijin da suka zo aka same su suka ce wannan haɗin yana koma ne zuwa ga alfasha, ay ya'tiyani ha, ay ha ya'tiyani bil fahsha.
Tunda fahishatun ne ai mu'annasa ce ko, da haka damirin hadin ne yana koma ne zuwa ga menene? Shi alfasha din. Waɗanda suka zo da alfasha minkun daga cinku, fa'azuhuma. Me ma'anan fa'azuhuma? Ai fa'azuhuma, qala al-ata'u wa Qatada fa'ayyuruhuma, ku aibanta su da bil lisan, da ta kai kuna ga su ai ne da mai zina, ɗabi'an ka zina tir da zina. Fa'azuhuma bil lisan, ku cutar da su da haccin. Na'am, fa in taba, in kuma suka tuba, wa aslaha, suka gyara, suka koma mutanen kirki, to kar ku cutar da su kenan, tunda in ce ta shar'iyya. Fa a'ridu, ku kaura kai, anhuma, daga gare su. Inna Allaha kana tawwaban, lalle Allah madaukakin sarki ya kasance mai yawan tuba ne, rahiman, mai jin kai zuwa ga bayi. In dai Allah mai tuba ne mai jin kai, kai ma ya kamata ka zamo mai tuba mai jin kai. Kada bayan mutum ya bar laifi mai muni kuma ka ci gaba da aibanta shi. Aibanta shi nan yana sa ya tauri. Da in kana tattauna da masu irin wannan ɗabi'an, da ka ji suna cewa babu bala'i irin suna tunanin da su tuba mai mutane da su yi mu'amala da su. Kur'anin Allah, Allah madaukakin sarki yana faɗi akan maganan tuba: wa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanati. Duk wanda ya tuba ya yi aiki aiki na ƙwarai, munanan ma ka a gaida su Allah ya ce yubaddilu Allahu, Allah munanan fa zai mai so su masu kyau. Ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, marasa kyau dai mai su. Shi yasa in mutum ya yi kyakkyawan tuba ya koma zuwa ga Allah, kai yadda ya koma zuwa ga Allah, ka kame daga masa, ba kai ma ba wayonka ba ne. Shaidan yana iya maka talala, ya zayyana maka abu mara kyau, zuciyanka ta sa maka abun ya zama mai kyau. Ba wayona ba ne, ba wayonka ba ne. Walau sha Allahu ma fa'alu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ne ya shiryar da kai da shiryarwarsa, ka gode ma Allah, kar ka ɗauka abu ne na alfahari. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ce fa in taba min alfahishati, in sun tuba daga alfasha, wa aslaha ay amalu fiha ba'du, suka yi aiki na ƙwarai, suka koma bayan Allah, suka nutsu suka kintsu, fa a'ridu anhuma fala tu'dhihuma, kada ku ci gaba da cutar da su kuna gaya musu magana mara kyau. Inna Allah kana tawwaban, lalle Allah ya kasance mai yawan tuba ne. Wa hadha kullahu kana qabla nuzulil hududi, waɗannan ɗin duk sun kasance ayoyi ne kafin a saukar da ayoyi akan menene haddi. Fa nasakhat, sai aka share su bi jildi, wajen tsumagewa, war rajimi, da jefewa. Fal jildu fil qur'ani, qala Allah ta'ala, jildi a cikin alqur'ani Allah yake cewa az-zaniyatu waz-zani fajliduhum fajlidu kulla wahidin, mazinaci da mazinaciya ku jefe, ku bulale kowanne ɗaya daga cikin su. Fajlidu minhuma mi'ata jalda, ku tsumage su da nassin Qur'ani tsumagiya guda 100 duk wanda aka kama shi yana zina, mace ko namiji. Warrajimu fi sunna, shi kuma jefewa, ma'ana bulala na hukuncin mai zina masaurayi a Qur'ani, amma shi kuma rajimu a hadisin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama yake cewa amma alladhi nafsu biyadi wa amma wallazi nafsi biyadihi la aqdiyanna bainakuma bi kitabillahi. Manzon Allah ce na rantse da wanda raina yake hannunsa zan maka hukunci da littafin Allah. Amma ganimatun wa rihakum faraddu alaika wa jildu ibnuhu mi'ata wa garabahu aman wa amara ahsanul sami. Manzo Allah ce lalle zan maku hukunci da littafin Allah, amma kaga ɗanku wanda aka same shi yana yin zina, tun da aka kama shi da zina bai taɓa aure ba, lalle za a masa bulala 100 ne, sa'annan sai a ɓoye shi na shekara ɗaya. Malam yake cewa, Malam Bagawi yake cewa wal jumlatul qawlu, bayan ya kawo maganganu ya ce in dunkule maka magana, hadda zina, lalle haddin zina, anna zina idza kana muhsinan wa huwa alladhi ajma'a fihi arba'a awsafin: al-aqlu wal bulughu wal hurriyatu wal isabatu bin nikahi as-sahih, fa hadduhu rajmu. Malam yake cewa amma kaga al'amarin zina, in aka kama mutumin da ya taɓa yin aure, Abin da yake aka samu ƙa'idodi guda uku a kansa. Na farko, in ya tara wa huwa allazi ajma'a fihi arba'atu awsafin, duk wanda aka same shi da siffofi guda huɗu, so za a tabbatar masa da hukunci. Na farko, a tabbata hankalinsa lafiyarsa kalau, bai da hauka. Na biyu, a tabbata ya balaga. Yaro ɗan ƙarami kaga bai da hukunci kenan. Na biyu, a tabbata ya balaga. Na uku, hurriya, a tabbata ɗa ne ƙwarai, ɗan ƙwarai ne. Wal isabatu bin nikahi, sannan kuma a tabbata cewa ya taɓa yin aure sahihi. Wanda aka kama shi ko wanda ya yi, a tabbata cewa eh, ya taɓa yin aure, auren da yin kuma ingantaccen aure. Misali, kadda yana kafuri ne, sai ya yi aure yana kafuri, ya musulunta, yanzu aka kama shi, yanzu ba da aurensa na kafurci ba za a mara hukunci ba kenan ko? Tunda ba aure ce ingantacciya ba. Ya zamo aure ne ingantacciya. Fa haddur rajmi, shi da a yi masa haddi ne na jefewa. Musliman kana am zammiyan, musulmi ne ko kafirin amana. Wa huwa al-muradu min sayyibil madhkuri, shine abinda ake nufi da asayyib wanda aya hadisin ya ambato fil hadisi, a cikin hadisi. Wa dhahaba ashabuna, malai ya ce ashabur ra'yi, ila anna al-islam min shara'itil ihsani. Lalle sharadi ne, malamai waɗansu suka ce lalle sharadi ne dole ya zama musulmi kafin a yi hukunci a kansa. Wala yarjimu jimmiyu, bara a yi haddi makafirin amana ba. Wa qad saha an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu rajama yahudiyan, cewa duk da gashi ya inganta manzon Allah ya jefe wani ba Yahudi zina. Can hadisin da ya tabbata cin ne cewa da wani ba Yahudi ya zo ya yi zina, sai manzo Allah ya ce me hukuncin? A littafin su hukuncin jifa ne. Suka zo wajen manzo Allah ko da su samu sassauci. Manzo Allah ya ce me hukuncin a littafin ku? Ya ce a littafin mu ga hukuncin. Manzo Allah ya ce a zo da littafin. Aka zo da shi. Da aka zo da aka karanta, sai suka rufe wajen. Manzo Allah ya ce a'a, a karanta ga inda sahabi ya ce ka ɗaga hannunka na waje. Sai gashi a cikin kitabin su ma sai littafin shi hukuncin shi ne jifa ɗin. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunci, ya ce zan maka hukunci da abin da hukuncin littafin ku ya tabbatar. Wa qad ahsa, kuma hakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hukunta. Wa in kana zina gaira muhsin bi an lam tajma'a fi hadhihi al-awsaf nazaru. Malam yake cewa amma in wanda aka kama shi ya zina wanda bai taɓa aure ba ne, to ba shi dole sai ya siffantu da waɗannan siffofin ba. In kana gaira baligan aw kana majnunan fala hadda alaihi. In ya kasance bai balaga ba, sannan yana da tabin hankali a tare da shi, to babu haddi a kansa. Wa in kana hurran aqilan, amma in ɗa ne mai hankali, baligan balagagge, gaira annahu lam yahsib bin nikahi, sai dai bai taɓa yin aure ba, sai ingantacce, fa alaihi jildu mi'atin, shi tsumagiya guda 100 da amasa, wata garibu aman, da a rufe shekara ɗaya. Wa in kana abdan fa alaihi jildun 50, sai a masa bulala 50. Wa fi taghribi qawlani, akan a rufe shi akwai maganganun malamai. In qulna yugharribu fihi qawlani, ya ce duk da a sashi a fursuna idan shi bawa ne, akwai maganganu guda biyu a wajen malaman mazhabanmu. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Malam yake cewa so amma innama tawbatu fa in, tunda Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aslihu, ko fa in tabu fa wa aslahu fa a'ridu anhuma. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ya goye magana, innama tawbatu, iyaka dai tuba, alallahi, a wajen Allah, wanda Allah yake karɓa ya yafe mutum, lilladina ya'maluna su'a, ga waɗanda suka yi munanan ayyuka ne, bi jahalatin, da rashin sani. Daga wannan da a jikin wannan ne malamai suke cewa eh, akwai dalili cewa akwai abin da idan ka jahilce shi, baka da ilimi akai, kana da uzuri. Duk da malamai suna tattauna shin ana yin uzuri da jahilci ko ba a yin uzuri da jahilci. Wannan ta madar ne na tattaunawan malamai ƙwarai da gaske, ba shi ne muhallin tattaunawan mu. Malamai yake cewa innama taubatu, iyaka dai tuba, in ji Allah madaukakin sarki, lilladina ya'maluna su'a, ga wanda ya aiki na ƙwarai, bi jahalatin, da jahilci, summa yatubuna, sa'an nan ya tuba. Ai malik ya ce innama taubatu, qala Hasan, ya'ani at-taubatu allati yaqbaluha, tuban da Allah madaukakin sarki yake karbansa, fa yakunu Bi ma'ana inda kenan, innama tawbatu ala Allah na innama tawbatu inda Allah, tuba a wajen Allah nagartaccen tuba, sai zamo ala bi ma'anan akwai niyabin harafi kenan, ala sai ta zamo bi ma'anan inda, wallahu a'lam. Wa qila, aka ce lilladhina ya'maluna su'a bi jahalatin. Qala Qatada: ajma'a ashabu rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala anna kulla ma asa Allah ma asabihi Allah fa huwa jahilun amdan kana am lam yakun, wa kullu man asa Allah wa huwa jahilan. Wa qala Mujahidan: al-muradu min al-aya al-amda. Malam yake cewa sahabbai suna cewa duk wanda ya yi laifi in dai tuba ne ba tare da ya sani ba, ko yana da jahilci cewa wannan abun ba laifi ba ne, ko da da gangan ne, Allah Maɗaukakin sarki zai karɓi tubansa. Lam yaj'alu annahu zanbun lakin jahala uqubatahu. Duk da akwai abin da wani yana yi na laifi bai san cewa laifi ba ne, shi yana ganin kawai laifin bata kai har girman haka ba. Ai akwai hikaya da ake kawowa, aka ce akwai wani gardi ne yana karatun Alkur'ani, ya karanta Kur'ani ciki da waje, ya san tilawa ta ko ta ina, amma a ƙauye yake. Shi ko bai ɗauka cewa akwai waɗansu laifofi da yake yi, daga ce akwai su zina, su shan giya. Sai ya shigo gari saboda ya ƙara faɗin karatunsa. Da ya zo aka fara biya masa Ahalari, aka zo ana magana wa ya haramu alaihi alkadhibu wal ghibatu wan namimatu waz zina wa ya ce wai wai wai, su ƙarya su zina ma har sun kai haramun ne, abun ya girma ne haka. Ga ayoyin da duk suka yi magana a kayin ƙarya, suka yi magana duk ya haddace a ƙwaƙwalwarsa, amma saboda bai san ma'anansu ba, kaga wannan ya jahilci hakikan hukunci. Da haka kenan ashe za a iya yin uzuri da jahilci, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Summa yatubu Allah, summa yatubuna, sa'an nan bayan sun yi laifin, ay yatubuna, suka yi tuba, min qaribin, a kurkusa, ai ma qila ma'anahu qabla an yuhita su'a bi hasanati, kafin laifofinsu, kafin kyawawa su game da munanan ayyukansa. Sun mai tubu na, sa'an nan sai suka tuba. Fa ula'ika, waɗancanan ka yatubu Allahu alaihim, Allah madaukakin sarki zai karɓi tubansu. Lalle Allah madaukakin sarki, wa kana Allahu, kar la'alla wani ya dinga ji a ransa yayawa ne shekara da shekaru yana laifi, yana zina, yana kaza, kawai rana ɗaya ya tuba. Zai iya tuba yanzu yanzu nan kuma Allah ya karɓi tubansa ya shiga aljanna. Sai Allah madaukakin sarki ce maka Allah daman ya riga da ya kasance tun tale-tale aliman, mai ilimi ne, hakiman, mai hikima cikin al'amuransa. Kuma yadda ganin ne da ka gane faɗin rahama da yalwar rahaman Allah. Shi yasa da ka gane faɗi da rahama da yalwar Allah, babu inda aka ce aljanna za ta cika, amma Allah ce za a cika, za ta wuta za ta me, za ta cika. Me yasa? In ka ji ana ce gida ta cika, me ɗan ƙarami ne gidan.
Sosai.
Amma in babban gida ne, ga wajen saukan jirgin sama, ga swimming pool, swimming pool ɗin kawai ya yi gidan wani, wajen saukan gidan sama ya yi filin ƙwallo, ga wajen basketball, ga wajen bandani, ga wajen kiwon kifi, ga wajen bareyu, ga wajen kaza. Gidan ya yi girma kenan, babu maganan cikawa. Sai ya zama Ministry of Family. So amma an kaji ana ce gida ya cika, ɗan ƙarami ne. Abin me nake so na ce, in kaji ana ce waje ya cika, ɗan ƙarami ne. Shi yasa yalwan Allah, aljannan Allah ba za ta cika ba, amma wuta za ta cika. Daga nan ne da ka gane faɗi da yafiya da kau da kayan Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ci gaba da cewa walaysat tawbatu, ba fa tuba ba ne, lilladina, Allah yanzu dai magana akan tuban bakin muzuru kenan, a tuba yau a koma sana'a gobe. Ba fa tuba mane ga wanda dai yi munanan laifuffuka, lilladina ya'maluna su sayyi'ati, ga wanda dai yi munanan ayyuka, hatta idza hadara ahadakum humul mautu, bare tuba ba har sai mutuwa ta zo masa, ya mutuwa ta zo gargara. Qala, sai ya buɗe baki ce inni tubtu al'ana, a yanzu kan na tuba. Irin tuban Fir'auna kenan. Al'ana wa qad asaitu qablu wa kunta min al-mufsidin. Sai yanzu da ka tuba bayan ka kasance a cikin masu banna, sai ka gama bannan ka kayi abin da ka ga dama tukunna da ka ce ka tuba ma Allah madaukakin sarki. A wannan lokacin Allah madaukakin sarki ba zai karɓi tuba ba. So walaysat at-taubatu, ba tuba ba ne, lil ladina ya'maluna sayyi'ati, ga waɗanda suke munanan ayyuka, hatta idza hadara ahadakumul maut, har sai idan mutuwa ta zo masu, qala, sai ya ce inni tubtu al'ana, a yanzu kan na tuba.
Walal ladina yamutuna hum kuffar. Sannan ai walaysat at-taubatu lil ladina yamutuna hum kuffar. Hakan nan ma ba zai zama tuba ba ga wanda suka mutu suna kafirai, 'yan uwansu su ce za su yafe musu, za su nema masu gafaran Allah. Allah mai yalwar rahama ne, idan ka tuba kafin ka mutu. A ula'ika a'tadna lahum azaban aliman. Waɗannan su ne mutanen da Allah madaukakin sarki ce mun yi masu tanadin azaba.